Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 36. Maimakon tunda da sa hannunka hakan ta faru, ka tsaya wa yaronka ya koma gagarbadau. Lokacin da ya tashin tsagerancin sa da rashin da'a kake tsaya masa. Maimakon idan sun ɗauko maganar da tafi ƙarfinsu su tsaya musu, a'a, sai su ce sun janye hannunsu daga gare su. Sun manta lokutan da suka tsaya musu suka dinga yin abin da suke yi din. Har suke ganin babu wani wanda ya isa sai su. Dan bana manta lokuta da dama da mutanen unguwa za su kai ƙarar Aliyu wajen baba. Akan wani abu da ya yi musu, mu ma mun sha kaiwa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amma bai taɓa ɗaga baki ya ce mashi dan me ba, ko kuma kul ba. To yanzu idan iyaye ba su ɗauki responsibility ɗin laifuffukan yaransu ba, wanda idan aka yi duba tun tale-tale suna da kamasho a ciki, wa zai ɗauka? Bayan doguwar muhawara da je ka dawo, da ƙyar ni da Anta Alawiya muka samu baba ya sassauto. Duk wannan abin da ake yi Ramata da Aliyu na gefe, in ban da share hawaye babu abin da suke yi. Daga ƙarshe dai ya ce ya haƙura, a kan sharaɗin idan wani abu makamancin haka ya sake faruwa, lallai zai kore shi. Ni da na kasance zabiya, ni ce na ji na amince. Dan ya sake haɗa mu ya mana nasiha mai shiga jiki, ya ce ya sallame mu. Yana tashi Ramata ta kamo hannuna. Kuka take yi sosai kamar da aka yi wa mutuwa. Godiya take jera kamar harshen ta zai faɗo ƙasa. Na gode, na gode Na'ila. Yau ba dan ke ba ban san yadda zan yi ba. Allah ya miki albarka. Na gode. Ni kam na ma rasa abin da zan ce mata. Jiki a sanye na dinga banta da kallo har sai da ta yi raɗin kanta ta sake ni. Sannan na juya na fita daga ɗakin. Kai tsaye ɗakin Aliyu na wuce, na same shi a gefen katifar shi a zaune. Zama ne darshan a tsakiyar ɗakin. Magana muke yi mai tsayi ni da shi game da abin da ya faru. Ba ƙaramin mamaki na ji ba lokacin da yake faɗa min wai kuɗi yake buƙata, shi yasa ya fara sayar da tabar. Saboda ya ga abin da yaran unguwarsa annasa suke yi kenan kuma suna samun kuɗi. Na ce, kai kuwa me ka nema ka rasa haka? Ya ce, to baba baya ba mu kuɗi, yanzu ko mama baya bata. Kuɗin makarantar mu kusan tam 2 bai biya ba, sai da aka koro mu. Kuma mama ba ta da lafiya, in ta je asibiti aka bata magunguna baba baya siya mata, ya za mu yi? Wannan a halin baba kan ba abin mamaki ba ne, haka yake. Duk wanda baya ɗasawa da ita a cikin matan shi, to ba ita kaɗai ba, hatta ‘ya'yanta sai sun ji a jikinsu. Na gani a kaina, hakan kuma ta faru a kan idona. Ina ga ina buƙatar mu sake zama na musamman da baba. Yana buƙatar wani ya fahimtar da shi cewa irin wannan rashin adalci ne, ba abu ba ne mai kyau. Sai dai da na sake tunanawa, na ga hakan ba hurumina ba ne. Wataƙila dai ya shiga cikin maganar, tunda duk cikinmu baya jin maganar kowa kamar tashi. Nan na zaunar da Aliyu na fahimtar da shi cewa hakan ba mafita ba ce, sai jefa kansa da ya kusa yi cikin halin ƙaƙani kayi. Na tunatar da shi muhimmancin haƙuri da cewa ita rayuwar duniya ba lalle ba ne sai ka mallaki abin da kake so. Tunda ba duka kake samun komai ba, kuma idan ka ce sai ka mallaki komai, to za ka kwana a ciki. Na jima sosai a ɗakin nashi kafin na tashi na koma ɗakin Maryam. Ina zuwa na tadda Kulsum, da muka hau hirar yaushe gamo. Tana nan har an sanya musu ranar aure da wani lakcaran su. Sai da za a rufe gida sannan ta mana sallama ta tafi. Bayan mun yi shirin kwanciya na ɗauki wayata na kira yayi Mudassir na zayyane mishi duk abin da ya faru. Ya ce baban ya masa waya a jiyan amma bai sanar da shi hukuncin da ya yanke ba. Mun jima muna tattaunawa da shi. Daga ƙarshe muka yi sallama da shi akan cewa zai zo cikin satin nan. Bayan mun kashe wayar yaye na kira muka raba dare muna hira. Muna gamawa ko baccin minti 30 ban yi ba na tashi sallar tahajjud. Da asuba muka tashi ni da Maryam muka dafa abincin sahur. Bayan mun yi sahur, mazan sun tafi masallaci, mu kuma muka yi tamu sallar a ɗaki. Na ɗauko Alƙur'ani mai girma na fara karantawa. Gari yana fara yin haske lokacin Ramata ta faɗo ɗakin kamar an je hota. Ni da Maryam duk muka bi ta da kallo cike da mamaki. Ta tsaya a bakin ƙofa muna kallon kallo da ita. Maryam ce ta tambaye ta, "Mama lafiya?" Na'ila ki yi haƙuri. Ita ce kalmar da ta fara fita daga bakinta. Tsabar mamakin jin kalmar yasa na saki baki hangangan. Yana kallon ta kamar wata sabuwar halitta. Bata damu da kallon da nake jifanta da shi ba. Ta fara cewa, na san cewa bani da hurumin baki haƙuri akan duk wasu abubuwan da na yi miki. Na san na aikata abubuwa da dama na rashin kirki a gare ku, amma wallahi na aikata haka ne cikin tsananin jahilci wanda kishi ya haddasa min shi. Amma yanzu na gane, na kuma dawo cikin hayyacina. Don Allah ku yafe min abubuwan da na aikata muku. Har lokacin bakina a buɗe, ban san abin da ya kamata in ce mata ba. Strangely, sai na ji wata fahimta ta shige ni. Wani fanni na raina ya fahimci abin da ta yi ɗin. Ban sani ba ko hakan yana da nasaba da halin da nake ciki a yanzu? Zama tsakanin mata irin Amira da Rahima zai sanya ka ka fahimci abubuwa da dama, kamar dai irin halin da muke ciki yanzu da Ramata. Akwai lokuta da dama da tsabar kishi, son zuciya da zuga sheɗan suka sha ta sona a gaba da wasu irin shawarwari da muggan sake-sake.
Wanda tsaba tsananin tsoron Allah da tsoron abin da zan tara idan na aikata abin da Ramatan ta yi, shine kawai ya dakatar da ni da aikatawan. Wanda tsaba tsananin tsoron Allah da abin da zan tara idan na aikata abin da Ramatan ta yi ne kawai yake dakatar da ni. Da haka ne na dage da roƙon Allah akan ya yaye min irin waɗannan abubuwan. Allah kuma maji roƙon bawan shi. A hankali na ji duk wasu sake-sake na daina yin su. Na san Ramatu ta bi zuga sheɗan ne da son zuciya. San zama tauraruwa da hasken ta ba shi da wani tasiri balle hasken a zo a gani. Sai dai son zuciya irin nata ya janyo mana yin rayuwar kunci da wulakanci a lokacin da ya kamata a ce mun yi mabambanciyar rayuwa. Sai dai idan na sake duban hakan da wani ido na daban, son zuciya irin nata ne ya tseratar da ni daga aikata mugan halin da ta aikata mana ga sauran abokan zamana. Allah ya sani ina da damar yin hakan, ina da fadar yin hakan. Sai dai tunanin cutar da wani ta hanyar da ta cutar da mu ya ƙi ya zauna min, na kasa yin hakan. Idan na tuna zafin da na ji, idan na tuna tsananin ƙunar da na ji, idan na tuno darare da dama da na yi su cikin kuka da baƙin ciki da takaicin abin da matan nan ta yi a gare ni, sai in ji ba zan taɓa iya aikata hakan ga kowa ba. Ba zan taɓa iya son wani ya ji rabin rabin abin da na ji ba. Sai dai ban haƙuri daga bakin Ramata a yau, abu ne da ban taɓa zaton zan ji daga gare ta ba, ban kuma shirya hakan ba. Da haka na ci gaba da kallon ta kawai, har ta gama faɗin abin da za ta faɗa, ta juya ta fita daga ɗakin. Shiru ya biyo baya daga nan. Ni da Maryam muka hau yin kallon kallo, kafin na mai da kallo na ga Alƙur'anin da nake karantawa. Zuwa lokacin da na gama, gari ya gama wayewa, yara sun tashi suna ta shigowa gaisuwar safe. Sai lokacin na buɗe gwangwanin alawa Ikhlas da na kawo musu. Bayan sun gama karɓa sun tafi, sannan fa na koma bacci. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Shi ma waya yaye ce ta tayar da ni. Bayan mun gaisa da shi, na tashi na fita tsakar gida. Babu kowa, duk suna ɗaki. Nan na faɗa ban ɗaki ne wanka. Sai an jima da yamma za mu tashi. Hakan ya bani dama gudanar da duk wasu shirye-shirye na a nutse. Kafin mu tafi na kira Aliyu ɗaki na, na bashi kuɗi na cewa shegari ya raka mamansa asibiti a duba ta sosai. In ya so kuma menene daga baya zan kira su in ji. Har bakin mota mu suka rako mu. Ramata har da kukanta tana godiya. Aliyu ya buɗe min bayan mota na shiga, ya mayar ya rufe. Har lokacin kalma ɗaya bata sake haɗa min da Ramata ba, saboda ban san abin da ya kamata in ce mata ba. A yanzu da nake kallon ta ita da ɗan nata da ada ba su da abin wulakantawa kamar ni. Abu ɗaya ne yake min yawo a ka. Lalle abin da yake baka tsoro, wata rana sai ya baka tausayi. Muna first class ne da yaya. Bayan jirgi ya gama lodi, aka fara sanarwar tashin jirgi. Kaina kan kafaɗar yaya. Hannuna na dama cikin nashi yana shafawa a hankali. Hankalinsa yana kan jaridar Vanguard yana karantawa. Na limshe idona a hankali kafin na buɗe su. Ina kallon gajimaren da muke ta ratsawa ta cikin tagar da ke kusa da ni. Na sauke ajiyar zuciya a hankali. Da na duba baya, shekara ɗaya da ta wuce, ban taɓa zaton cewa yanzu war haka zan kasance akan kafaɗar mijina ba. Yaya Bilal. Muna tsallaka Najeriya zuwa yin ibada ƙasar Makka. Idan na tuno gwagwarmayar da muka sha da yadda abubuwa suka juye, har zuwa yadda aurenmu ya kasance, sai na ji ina girgiza kaina kawai, hikimar Allah da ikonsa suna da ban al'ajabi. Can ƙasan zuciyata na kasa yake ce ta murya da take ta mintsini na. Shin ban ga aya ba? Yaya ya shafo kumatuna da bayan hannun shi. Hakan ya sa na buɗe idona da ban san na rufe ba, na sauke su a kan shi. I can't help myself. Duk lokacin da zan kalle shi sai na ji tili-tilin abubuwa a cikin cikina. Tunanin how I have come to this lucky ya ƙi bari na. Ya ce, "Tunanin me kike yi ne haka? Kin bani ina ta fama da takarda." Ba tunanin komai na ce masa kai. So tari bana tauna maganganu irin haka kafin na furta su. Yaya Bilal has that effect on me. Shi kanshi bai yi zaton amsar da zan bashi ba kenan. Ya daga girar shi cikin mamaki yana wani murmushi. Haba, akan me? Na gyara kwanciyata a jikin shi, na ce, "Ta yadda aka ka fara sona mana? Tell me, love at first sight? Ko kuwa dai sai a hankali?" Yayi shiru yana kallo na kamar mai tunani, amma kuma har lokacin murmushi yake yi. Ya ce, "Kin tuna ranar da muka fara haɗuwa da ke?" Na ce, "Sosai ma, ranar da ka zo ka ɗauke mu ni da Janan ka kai mu Kaduna. Lokacin bikinka da Amira idan ban manta ba." Ya girgiza kai, na kalle shi in confusion. No, ba lokacin ba ne? Ya jingina da kanshi akan seat ɗin, hakan ya ƙara bani damar sake makale mishi. Ya ce, "Za ki iya mantawa amma ni ba zan iya mantawa ba." How could I? Yadda ya magana ne yasa na ɗaga kaina na kalle shi. Idanun shi na kaina, cike suke da longing da ban taɓa katarin gani a cikin idanuwan shi ba. Akwai wata rana da ban san dalili ba. Kawai tsintar kaina ne a cikin mota na tafi Funtuwa. Ban sani ba. Tunanin yaya Sa'a ne a cikin raina ko kuwa Janan. Na kasa mantawa. Sai dai duk waɗannan tunanin sun bi iska lokacin da na yi tozali da kyakkyawar halitta da na kusa bigewa da mota. Lokacin da na ɗora idona a kanta a karo na farko. Ban san cewa a take lokacin ta yi awon gaba da zuciyata ba, sai da na yi nisa. Nisan da ba zan taɓa iya dawowa daga inda na tafi ba har abada.
Kallon shi kawai nake yi cike da alamun tambaya don ban fahimci inda maganganun nasa suka dosa ba. Ya kalle ni yana murmushi sosai. Da alama ba ƙaramin daɗaɗa mishi rai abin da ya tuno yake yi ba. Ya ce, "Kin tuna wata rana da kuka shiga staff quarters ke da Janan siyan wani abu, me ma sunan shi?" Na zare idona na kalle shi. Mamaki kamar zai kashe ni. Ta yaya ma aka yi na manta ranar? Wata rana muka taɓa shiga cikin staff quarters, maƙotan gidan sa Anti Sa'a, a lokacin suna sai da iloka, muka je siya. Ga takaicinmu muka samu babu. A kan hanyar mu ta fitowa muka ci karo da wani kare, nan muka yi cak muna kallon kallo da shi. Yana shirin juya ya ƙara gaba. Kawai Janan da dama tun da muka gan shi ta fara rawar jiki, sai kawai ta dafe ƙeya ta ranta a na kare. Shi kuwa kare ya ce da wa Allah ya haɗa shi idan ba da mu ba, nan muka kafa tsere. Tabbas wannan rana ita ce rana ta farko da muka fara haɗuwa da yaya. Saboda kafin in san abin da yake faruwa, na ji mota ta ja wani wawan birki. Hakan ya tsorata karen ya juya a sukwane. Ni da Janan muka tsaya muna mai da numfashi, kamar za mu amayar da kayan cikinmu. Bayan mun gaya wa yayi dalilin da ya kai mu nan neman iloka, ya mana faɗa sosai. Washe gari sai gashi ya dawo da iloka cike da bokiti. Daga wannan rana duk lokacin da zai zo sai ya taho mana da ita. Na mai da kaina na kwantar inda yake ina murmushi. Wani irin giddiness ya rufe ni. Na ce, "Wow, lalle ka jima cikin tarkon sona. Amma me yasa baka taɓa faɗa min ba?" Ya ce, "Ke ce dai baki taɓa fahimta duk hints ɗin da na dinga nuna miki ba." Na ƙara ɗaga kai na kalle shi, wasu hints? Kafaɗa kawai ya ɗaga, da haka ni ma na koma previous position ɗina. Wasu saƙe-saƙen na ci gaba da yi. Zuwan mu Maka da sabuwar soyayya da muka kulla a sanadiyar confession ɗin da ya yi a cikin jirgi. Hakan bai hana mu yin wasa ko sakaci da ibada ba. Sosai muka dage wajen ibada da addu'a, babu wasa balle ƙaƙƙautawa. Kwanan mu 15 a Maka. Mun je Madina ziyara kwanan mu 4 muka sake dawowa. Tunda mun fara shirye-shiryen juyawa gida nan da kwanaki 5, wanda zai daidai da washegarin ranar sallah. Mun fito daga wani babban mall ni da yaya, tsaraba ce na fara haɗawa. Hannuwanmu cike da ledoji masu ɗauke da tambarin mall ɗin da suna. Muna fitowa hasken rana ya dalle min ido, wani irin jiri ya kwashe ni. Ba dan yayi da ya taro ni da sauri ba, da tuni na kai ƙasa. Ya dube ni cike da kulawa. "Lafiya ki kalau kuwa? Na kula tun jiya kike jin jirin nan. Ko kuwa za mu je asibiti ne?" Na girgiza masa kai da sauri. "A'a, ba wani abin damuwa ba ne. Ina ga yanayin weather ɗin ne kawai." Ya bi ni da kallo kamar bai yarda da abin da na ce ba. Kafin ya gyaɗa kai, ya taran mana mota muka hawo muka wuce masaukinmu. Magana ta gaskiya yayi bai kula da kyau ba. Tun muna gida nake irin wannan jirin, sai dai bai kai ƙarfin irin wanda nake yi yanzu ba. Gashi tun da azumin nan ya kama ban sha azumi ko ɗaya ba. Tun ina jiran al'ada ta yau ko gobe, har na haƙura saboda lokacin ya wuce. Ina so in yarda da zuciyata da take raɗa min ko dai, kusan kullum. Amma ina tsoron disappointment. Ina tsoron kada in sanya wa raina abin da ba shi ba ne. Daga ƙarshe ni kaɗai ce zan ji ciwon hakan. Da haka na kasa yarda da zuciyata duk da signs ɗin da nake gani. Musamman idan na tuno abin da likita ta ce lokacin da na yi ɓari. Cewa saboda yadda cikin ya fita ta ƙarfin tsiya, mahaifata ta ɗan samu matsala. Saboda haka samun ciki a gare ni zai yi wuya. Ko zan samu to gaskiya ba wa'annan shekarun na kusa ba. Abin da yake ƙara sanyaya min jiki kenan. To, faɗin likita ai ba faɗin Allah ba ne. Washe garin ranar da aka yi sallah muka dira a Kaduna da yamma. Nan muka kwana, washe gari muka wuce Zaria da safe. Kafin mu isa yaya ya sa an share ɓangaren mu an gyara shi sosai. Tunda muka isa na lalibi gado nake zuba bacci, sai can bayan azahar na tashi. Na yi miƙa a kwancen da nake, ƙasusuwan jikina suna amsawa, suna tana min gajiyar da na kwasa a cikin 'yan wa'annan kwanakin. Abu na farko da ya fara zuwa min raina shine abinci. Kada ma dai cikina da yake ta ƙungin yunwa ya ji labari. Na samu na miƙe da ƙyar, na zauna tare da jingina da jikin allon gadon. Kamar tana jira na. Ina tashi Anta Sara ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ta yi murmushin ganina a zaune, ni ma na yi mata da murmushin. Ta ce, "Har kin tashi ne?" Sai da na ja wata doguwar hamma na sauke, sannan na amsa mata da eh. Ta ce, "Sallah zaki kafin ki ci abinci ko kuwa?" Na girgiza mata kai ina yar dariya. Bari dai na fara cin abincin. Irin yunwa da nake ji ai bana tunanin zan iya ƙara minti 1 a zaune ba tare da wani abu ya shiga cikina ba. Ta yi yar dariya, abincin yana falo. Ko zan kawo miki shi nan ne? Na girgiza mata kai da sauri. A'a, ki bar shi zan fito in ci, bari in wanke bakina. Ta gyaɗa kai, to shikenan ina falon. Ta juya ta fita. A hankali na zura kafafuna daga kan gadon. Sai da na ɗan tsaya a haka, jikina ya waye da jiri-jirin da ya zame min jiki cikin 'yan wa'annan kwanakin, sannan na tashi tsaye. Na shiga ban ɗakin da yake ta tashin ƙamshin freshener da antiseptics, na wanke bakina. Falon na fita, kamar yadda ta ce, a falon na same ta zaune akan kujera. Rabi'a tana ta guje-gujenta a cikin falon. Ga kulolin abincin nan an shirya sa a ƙasa an shimfiɗa ledar cin abinci.
Babu ɓata lokaci na zauna na fara zuba wa cikina. Tun kafin in kai abincin bakina, yahu ya fara tarar min a bakin. Anti Sara ta ce, "Siyaye Bilal sun riga sun ci da abban Mina, sun tafi can babban gida tun ɗazu." Kai kawai na iya ɗaga mata saboda yadda baki ɗaya hankali na ya tafi kan abincin. Ai bana tunanin zan iya sauraron komai. Anti Sara ta yi murmushin ganin yadda na dage ina cin abinci hannu baka hannu ƙwarya, babu sassautawa. Zuba shi kawai nake yi kamar wanda aka ce za a kwacewa. Ta ce, "Ci a hankali kada ki ƙware." Na sake gyaɗa mata kai. Bata sake cewa komai ba har na gama ci da shan abubuwan da ta ajiye min. Na ture kwanukan gefe tare da koma na jingina bayana da kujera saboda jin yadda ciki na ya cika tam. Na ce, "Ina Miwa kuwa?" Tunda muka iso sai yanzu muka samu damar gaisawa sosai, saboda mutane da yadda idanuna suke a rufe da bacci lokacin da muka iso. A tsaitsaye muka gaisa. Ta ce ta je gida weekend. Bayan mun ɗan yi hira kaɗan, na tashi na je na yi sallah. Kafin in dawo har ta tattare kayan abincin da na bari. Na ce, "Da kin bashi ma ai da na ɗauke." Ta ce, "Babu matsala wallahi, me a ciki?" Na zauna akan kujera, wayata a hannu ina maida wa Janan saƙon da ta turo min ina bacci. Bayan na tura mata muka ci gaba da hira. Har take gaya min wasu sun zo daga makota da kuma ƴan uwan yaye ina bacci, sun zo su yi min sannu da zuwa. A hankali na ji zuciyata ta fara tashi kamar zan amayo abubuwan da na ci. Na san ba zan samu lemon tsami a cikin firij ɗina ba tunda mun jima rabonmu da gidan. Na ce, "Anti Sara, ko zan samu lemon tsami a wajenki? Zuciyata tashi take." Anti Sara ta kalle ni cikin tunani. Ko bata faɗa ba, na san tunanin me take yi. Ni ma sai ban tanka ba. Ta tashi ta fita, ba jama'a sai ga ta da lemon tsamin. Na karɓa na ɓare na fara sha. Kallo na ta yi kafin ta nisa ta ce, "Kin ko faɗa wa yaya?" Na kalle ta cike da alamun tambaya. Na faɗa wa yaya me? Abin arzikin da muka samu mana. Ta faɗa fuska cike da murmushi. Kai na girgiza mata. Take murmushin kan fuskar ta ya ɓace ta ce, "Me yasa?" Na ɗaga kafaɗa. I just want to be sure. Ba na son sanya mana rai akan abin da ba shi ba ne. Ta ce, "Wace alama kike son gani bayan wacce ta fito baro-baro a jikinki?" Na ce, "Na gansu ne ma, amma zai iya yiwuwa ba hakan ba ne." Tana shirin damun da amsa aka turo ƙofar falon aka shigo. Da muka mai da kallon mu ga ƙofar. Ganin yayi Bilal sai duk muka ja bakunan mu muka ɗinke. Da ganin muka ga waɗanda suka sha jinin jikinsu. Yayi ya ƙasa ƙasa da idanu yana amsa sanar da zuwan da Anta Sara take mishi. Idanuwan shi kafa a kaina. Ni kuwa na ƙara lafewa a jikin kujera, kamar wadda aka kama ta nan daga ƙarya. Ya ce, "Allah dai ya sa ba gulmata kuke yi ba." Anta Sara tana dariya ta ce, "Haba dai yaya, da girman mu da komai? Kuma ma akan me za mu yi gulmarka? Kawai dai hirar mu ce muke yi irin ta mata." Ya zauna kan kujera yana aje baƙar ledar hannunsa kusa da ni, yana yar dariya. To ina zan sani ne? Gani ne daga shigowa ta kun kame bakin ku kun ɗinki, bayan kafin in shigo na ji kuna hira. Idan ban tsammaci gulmata ake yi ba me zan ce? Ta miƙe tsaye tana kaɗe rigarta. To bar ku gani tun kafin magana ta zama babba. Na'ila, sai an jima. Cikin dariyar da nake yi na amsa mata, ta sa kai ta fita. Tana fita yaya ya kalle ni. "Har kin tashi daga baccin?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Fatan gajiyar ta sake ki, don gobe nake so mu koma Abuja. Na san ayyuka sun taran mun, ke ma kuma suna jiran ki." Na gyaɗa mishi kai, zan iya maneji dai. Ya sa yatsa ya shafo kumatuna cike da tsokana, kamar wata ƙaramar yarinya, sarkin langabu. Ban san yaushe kika zama langwai ba wallahi baby. Kwanan nan kin cika son jiki. Na kuwa langwabe ɗin, kai yaya. Yayi dariya tare da miƙewa tsaye ya fara tunkarar ɗaki. Ga fruits na a haɗa mana, bari na rage kayan jikin nan nawa. Ya wuce ɗaki, ni kuma na tashi na koma kicin na ɗauko plates da fork. Bayan an yi sallar la'asar yaya ya fita waje, ni ma sai na kulle sashen nawa na tafi na Anti Sara. Nan 'yan sane da zuwa suka yi ta zuwa suna samu na har yamma sosai ta yi. Muka shiga kicin ɗinta muka dafa abinci. A nan muka yi dinner kafin muka koma sashen mu. Sai wajen ƙarfe 4 na yamma muka ɗauki hanyar Abuja. Ko a wajen su Umma ba mu tsaya ba, kai tsaye can muka wuce. Tun da garin Allah ya waye Rahima take kiran wayar yaya tana tambayar yaushe za mu iso. Akalla ta kira shi ya fi sau 5. Yanzu ma muna ɗaukar hanya sai da ta sake kira. Ya ce mata yanzu muka taho. Cike da murnarta da doki ta ce, "Allah ya tsare hanya. Allah ya kawo ku lafiya." Ya ce, "Amin." Na bi wayar hannun shi da ya ajiye bayan ya kashe wayar da kallo. Zuciyata na raya min wani abu sounds off da matan nan. Tunda muka bar gida, kullum sai ta kira waya, a hira da ita faran-faran ai sallama. Da yadda zuciyata take raɗa min kan cewa ƙila ko ta yi karatun ta nutsu ne. Zuciyata ta kasa kwanciya da hakan. Na san dai ko ma menene, tunda gidan zamu, idan mu za su gane mana. Yaya bai ma kula da yanayin tunanin da na shiga ba, saboda yadda hankalin shi yake kan iPad ɗin shi. Tun ma kafin mu koma gida har ya fara aikin shi.
Sai na mai da kaina na kwantar akan seat tare da limshe idanuna. Ba ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai da muka shiga garin Abuja sannan. Na gyara zamana ina taɓa bayan wuyana da na ji ya ɗan riƙe. Ya kashe hasken wayar shi, da alama shi ma tun da muka ɗauki hanya bai ajiye wayar ba. Ya buɗe gorar ruwan sona ya miƙo min. Ba musu na karɓa na kafa kai. Sai da na shanye ta sannan ya karɓa ya rufe gorar. Balarabe ya yi hon, mai gadi ya taso da sauri ya buɗe mana gate. Muka gangara da motar ciki. Shi kuma ya juya ya mai da gate ɗin ya rufe, kafin ya kwararo da gudu zuwa inda motar take ƙoƙarin yin fakin. Ya buɗe wa yayi ƙofar mota yana ta zuba mishi ruwan sannu da zuwa. Ni kuma Balarabe ya buɗe min, duk muka fito daga cikin motar. Sai Balarabe suna ta ƙoƙarin fito da akwatunan mu da tarkacen kaya daga boot. Ni da yaya kuma muka ta sama ƙofar shiga gidan. Haka kawai na ji gabana ya fara faɗuwa kamar ana buga ganga. Muna tsayawa a ƙofar falon ko na ji kaina ya wata iri ya juya kamar zan faɗi. Samuel wanda yake bar ruwan fulawoyi da gyaran gadin, ya bazamo daga bayan gidan hannun shi riƙe da tsintsiya. Da alama shara yake yi ya taho gaisuwar ban gajiya. Hakan ne ya dakatar da mu daga buɗe ƙofar falon. Muka tsaya muna gaisawa da yaya bayan ya mana sannu da zuwa ya juya. Idanuwa na suka sauka akan matakalar da ke manne da ƙofar. Wasu irin abubuwa kamar hadda danƙo da lema. Babu mamaki wani abin ne ya zube a wajen. Da sauri na kira sunan shi, ya juyo yana kallo na. Na ce mishi, "Dan Allah ka sa tsintsiya ka share wajen nan, kamar yayi datti." Ba musu ya matso tare da sanya tsintsiya ya fara share wajen. To Haji, bai gama rufe bakinsa ba aka turo ƙofar falon da sauri kamar za a ɓallata. Rahima ta fito a sukwane kamar wata sabuwar kamu tana ihun, "Kada ka share, kada ka share!" Amma ina, aikin gama ya gama, tuni ya gama sharewa. Ta ja ta yi tiris. Muna kallon kallo, muna mamakin abin da ya sanya ta yin haka, ita kuma fuska cike da alamun tsoro. Yayi ya ce, "Lafiya?" Ta kalle shi a ɗan firgice kafin ta girgiza kai da sauri. Me? A'a, babu komai. Dama turaren wuta ne na zuba a wajen. Yaya ya karya kanshi gefe guda yana kallonta kafin ya taɓe baki. Well, to ina ma amfanin sanya turaren wuta a waje, mu je ko? Ya tura kai zuwa cikin falon na bayan shi. Strangely, babu faɗuwar gaban da na ji ta ɗazu. Har yaya ya gama shigo da kayan mu Rahima na inda muka baro ta a tsaye. Sai da na kai akwatuna ɗaki na dawo ɗaukar jaka, sannan na ga ta shigo falon jiki a sanyaye. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!